Ruku yana ruku. Eh, ba wani wayan da za a yi.
Idan ka samu yana da kuɗi, ka iske bai ɗago ba, kai ka bi shi sannan ka samu sallah.
Insha Allah ka samu sallah. Amma inda ya dago sonsa ya dago. Sawa'un ko da bayansa bai gama miƙewa ba, ya dago bayansa a haka bai miƙe gaba ki ba, ya dago. Saboda malamai yadda suka faɗa wa su daga cikin malaman fiqh cewa suka ma sai kayi ruku'u, ka miƙe bayanka, ka fara subhana rabbil azim. Sai ka fara tukunna za ka san cewa ka samu ruku'u, sannan liman ya dago. Amma inda kuna haka ne irin a mota akan keke ya wuce ka wuce, kun wuce kenan. Allah kiyaye. Wa alaikum salam.
Lokacin da ka samu sallah raka'a biyu, ko su da za su zo sai su bi ka. Matsayin su yake ko da kake ka samu liman kuma kai kana rama wasu sun zo na ma.
Na, dan uwa ke magana game da mutumin da ya zo sallah a masallaci bai riski sallah ga baki ɗaya ba. Da liman ya sallame sai tashi zai ramu ko sallarsa. Yana sallah sai wani suka shigo daga baya, late comers kenan, sai suka joinin ɗinsa. Ya halatta. Abin da bai halatta ba shine shi ya makara ni na makara. Da liman ya sallame ya ban mu sai na yi joinin ɗinsa. Shine bai halatta. Za ga wani suna yi. Ko da tare muka zo bai halatta ba. Liman mun shigo masallaci muna ana bin marka ɗaya. Liman ya sallame muka tashi za mu ramu ko sai na bi ɗaya. Na bi na kusa da ni bai halatta ba. To amma wanda suke waje outsiders ne ya halatta su bi wannan liman. Allah saka da alkhairi. Wa alaikum salam. Shine karatun namu ai. Shin ya halatta a yi jam'i biyu a masallaci? Ƙasa idan da ɓanna a ciki bai halatta ba. In za a ruguza dalilin ne sa aka tabbatar da muhimmancin liman da jama'a a sallar jama'a a masallaci za a ruguza, to bai halatta a dinga jam'i biyu a masallaci. Amma idan ya kasance ba za a ruguza ba, wannan babu laifi, kamar baƙi na nesa su suke zuwa. Amma duk yan unguwa sun zo sun sallah a masallaci, ba wanda zai zauna a bashi ko ya zauna da kansa da gangan ya ƙi zuwa masallacin sai an sallame ko an zo ƙarshe sannan ya zo ya sallarsa daban, to wannan babu laifi. Amma muddin aka samu a unguwa wanda ba sa so su yi sallah sai sun an zo ƙarshe ko an sallame su sallar su ta baya, to wannan ya kamata a dakatar. Ko mutum masallaci da masallaci su dakata. Babu wani jami'i guda biyu a masallaci. Inda ake wannan shine a masallacin da babu limami cikakke kuma babu ladani. Masallacin bakin titi kowa ya sallar sai wuce, wannan babu laifi. Amma masallaci wanda ake so a haɗa kai, a fahimci juna, a fahimci addini, to wannan bai kamata a yi wargi a cikinsa ba. Na'am. Duk wanda ya zo sallah bai kabbara ba ya tafi ruku'u ba shi da sallah. Saboda wannan kabbara harama ce, ta shiga sallah ce. Sannan kuma bai halatta ya ce salamu alaikum ba, tunda bai shiga ba. Da ya shiga ne sai ce salamu alaikum, amma tunda bai kabbara ba ta farko, kabbara harama, babu sallah kwata kwata. Sai dai mantuwa. Suka ce shin mantuwa za ta hana, za ta halatta masa sallah? Suka ce ba ta halatta. Sai ya sake sallah completely gaba ki ɗaya. Mantuwa suke kabbara harama rukuni na sallah. Kabila da ba'adi sun yi kaɗan a kansa. Kawai sallah za ka sake completely. Allah kiyaye. Na.
Malam, tambaya ce guda biyu.
Allah sana sai.
Wanda ya riski sallah, hali ya riski zaman tafiya da liman. Ya samu wannan sallar, sannan kuma idan ya tashi zai kawo sallolinsa, shi zai shiga wannan jam'in da liman ya gabatar yake. Tambaya ta biyu kuma shi ne, mutumin da bai samu ruku'u ba, in ya samu liman ya samu, zai za a iya cewa ya samu wannan sallar. Na in zai rama wanda bai samu ba. Misali in magariba ce zai magariba sa.
Na.
Idan kuma sallar juma'a ce, zai yi raka'a biyu ne ko kuma zai yi raka'a
To a taƙaice duk mutumin da ya samu tahiyya ya samu ladan jam'i, bai samu ladan sallah ba. Ladan jam'i ya samu, congregational wannan na jama'a ya samu. Amma ladan sallah ba shi da su gaba ki sai zai sake yi.
Inda ya samu ba zai sake ba. Sannan mutumin da ya zo ranar Juma'a ya samu tahiyya zai sake huɗu. Sallah ta Juma'a ta tafi. Da raka da ya samu shine zai kawo ɗaya. Mutum da tahiyya ya samu zai sake raka'a guda huɗu gaba ɗaya. Ita sallar Juma'a ba a yanta raka'a biyu mutum shi kadai. Yace tunda ba mu je sallar Juma'a ba mu yi raka'a biyu. Eh, ina fatan na baka a taƙaice. Jazakallahu khair. Na'am. To Allah sa sani.
Mutane biyu ne suka zo sun samu sosai ne
Eh, yadda na faɗa dai kenan.
sai ɗaya dole
Ba su sallame ba suka ci gaba.
sannan kuma a bayan ya dole a sai sun yi wannan sallah, sannan kuma bayan kuma wasu sai suka ƙara shi kuma sun samu sallah. Da liman ya sallama sai ɗaya bai sallama sai ya sake.
Da na so na gane sai ka rikita.
Tambayar masu kamanceceniya, mutum biyu ne suka zo sun samu tahiya.
Aka sallame.
Eh, aka sallame sai ya dole sai ɗaya ya bi ɗaya. Sallama
Yadda na faɗa dai, yadda na faɗa da zu. To.
Sai dole
Na'am.
ya yanayin sallah?
Wannan ba su da sallah. Idan shi ɗayan na gaban limamin da aka mai da shi limami ba su haɗa ra'ayi ba, shi sallar sa yi. Ni da na yi jonin, ni da ba ni da sallah. Amma in dama mun shirya a waje, malam muka tunda ba mu samu sallah ba, kawai zan bi ka sai mu haɗe. Yace to shikenan. Aka sallame, mai kun su sallama mai sallah suka miƙe sai ɗaya jonin ɗinsa. Ba su da sallah.
Sai tambayar
Na'am. Ana haka sai
yawa sun samu tahiya sai ɗaya dole sai ɗaya ya sallama sai ya dole.
shine da irinsa dai. Irinsa ne. Wato in dai ba agreement suke ba, ba su haɗa ra'ayi a waje ba, shi limamin baya da matsala. Amma idan ya kasance ni da na zo sallah na samu raka'a biyu, wanda ya zo na gefe na ya samu raka'a ɗaya. Ana sallamewa sai na tashi nan ka abu, sai shi jonin ɗina. Sai na cika raka'a ɗayan nan da take kai na alga misali, shi kuma zai ci raka'a biyu. Na sallame shi kuma sake miƙewa, yana sake miƙewa wani sake shigo wa cikinsa. Wanda ya shigo baya da laifi, shi kuma wannan shi sallah shi ne ba ta. To da shi wanda ya zo bai san me yake ciki ba. Amma shi da ya jonin limamai guda biyu a lokaci ɗaya shine bai halatta ba. Akwai bambanci tsakanin kuma karatun da muka yi wancan lokaci, liman yana sallah sai wani liman ya shigo na biyu. Wannan daban. Liman ne yake sallah sai liman ya koma mai mamu. Shi kuma wanda ya zama mamu ɗin ya koma mai liman. Wannan ya halatta. Amma a wajen rama sallah shine bai halatta ba. Na fata na ɗan saka da alkhairi. Wa alaikum salam.
Matafiyi da ya taso sai ranar Juma'a ya zo sai ya samu kai. In ya tashi ramuwa a ƙasar sai ya raka.
Na'am, shi daman matafiyi shi sallar Juma'a ta faɗa a kansa. Ta faɗa a kansa. Saka matafiyi alal misali mutum ne ɗan Kaduna ya zo Kano, ya sauka a tayar. Ana tafiya sallar Juma'a ba sai ya zo sallar Juma'a. Kawai ya raka'a biyu a zahar ya kawo biyu la'asar shikenan. In ya ce sai ya zo ya yi sallah, to idan ya zo ya halatta mai ta raka'a biyu so da mun ƙasar yake. Sai ya niyyar me azhar. Ka gane Hausa ta yi. Tunda shi matafiyi ne kuma sallar Juma'a bata zama wajiba a kansa ba. Kuma daman ƙasar da zai raka'a biyu ce. Da ya zo sai samu tahiya. Lokacin da zai kabbara ya samu tahiyan nan sai ya da niyyar cewa zai ramo ko mai ƙasaru. Sai raka'a biyu. Ba sallar azhar zai ba. In kuma ya ce dai azhar din ya ci guda huɗu shi ma babu laifi. Insha Allah. Alaikum salam.
Ina da
Wa alaikum salam.
magariba ko zan yi sallah sai
Wannan suke bin sa?
Aka yi sallah sai liman ya riga wanda suke bin sa.
Ya aka yi haka?
Sun zo sun same shi bayan ya kamar sun same shi ne.
O, shi kaɗai ke sallarsa. To.
Yana sallah shi kaɗai.
To.
Sai su samu raka shi ne ma ya wuce raka. To su samu kuma kaga su raka su za mu ba su rama. To liman ɗin sallarsa ya ɓaci. Sai ya lalubo hannunsa ya ja. To ya za a yi rama ko ya yi?
Tun da mu biyu ne, mu da muka zo liman ya riga raka ɗaya, mu kuma raka biyu za mu cika. Idan ni da wanda yake kusa da ni, duk daidai za mu yi, ba matsala. Sai na wuce gaba, sai na rama mana abin da za mu rama. To amma illar idan ya kasance wani ne wanda shi bai samu sallah ba gaba kiɗa. Shi uku zai kawo, me kuma mu mu kawo biyu, sai ya zama liman, shine matsala a nan. To ya halatta wanda ya zo daga baya, liman ya kuskure ya ja shi, shi zai karo uku, ni kuma dai zan rama. In ma ya dawo baya wanda yake ciki, wanda ya samu raka'a biyu, ya rama raka'a biyunsa, ya shiga ya zama liman. Ko kuma idan ya zo ya kabbara sana sallah, idan na zo raka'a biyun da zan cika sai na zauna, sai ya je ya raka'a sa ta ɗaya, ta biyu, ta uku, sai zo ta ya sai mu zauna a tahiya sai mu sallama. Amma wannan kaga akwai wahala a ciki. Shi ma ba wanda zai sai mai karatu, sai mutumin da ya karanta zai gane wannan. To irin wannan gudun wannan, ni na zo ban samu sallah ba, ga wanda suka riga ni sun samu raka'a ɗaya, raka'a biyu, kuma aka ja ni zaman liman na ƙi yadda sai na a jawo ni. Tun farko kana yadda shiga. Amma in na shiga to su ma mun kaga an ba su overload kenan. Dole sai sun jira, kuma idan suka ƙara sun ɓata sallar su. To dole sai su zauna a tahiyya su jira shi, ya zama kamar sallar khawf kenan, sallar tsoro. Na. Wannan ma ya halatta shi ma. A wannan ya halatta. Ya halatta mutum na nafila raka'a biyu, wani su joinin ɗinsa. In na sallame sai su ƙarasa, wannan ya halatta, ko da farilla ce. Insha Allah. Wa alaikum salam.
Saboda akwai jama'a za ka ga liman ya yi ruku'u sun shigo da sauri. To za ka ji suna Allahu akbar, su tafi ruku'u ma suna Allahu akbar, Allahu akbar.
Da kyau, wannan na so na faɗa. Na farko suna yi da biyu, suna nufin cewa liman kada ka ɗago. Ka jira mu. Ya ce Allahu akbar, Allahu akbar. Mun zo yanzu. Sannan kuma suna yi guda biyu, za su yi kabbara harama, su yi kabbara ta zuwa ruku. Amma ƙaunin fi inganci kabbara ɗaya ta wadatar. Kabbara harama ta wadatar, ba sai sun kawo ta ruku ba. Eh, ba dole ba ne. Insha Allah. Na'am.
Kamar yanzu alal misali mutum yana sallah, sai ya yi maybe ya yi mantuwa. Yana tunanin raka'a shi farko inda ya yi akwai raka'a da ta ɓaci, sai ya ci da raka'a.
To, ya ake cillar da raka?
Wannan taɓa jin karatun
Kada ka faɗi suna.
Na yake sa karatu ne akan malami yana cewa idan mutum yana sallah sai raka'a da ya ko wurin sa wanda ya ta ɓaci ko na zai iya yin raka'a.
Ba sai ka faɗi sunansa ba.
Idan ya yadda sai kamar yanzu mai raka'a uku zai yi yadda raka'a wanda yake tunanin ta ɓaci sai ya kawo wata. Maybe in mai raka'a uku ce sai ya raka'a biyar. Idan ya ce ya yadda raka'a ɗaya idan ya yadda, ni tambaya ta shi ne, idan mutum ya yi haka, akwai su da safari a kan
Na farko magana akan yadda raka'a. Gaskiya a shari'a ba inda aka ce mutum ya yadda raka'a. Ba inda za a ce sai a duba wani irin kuskure kai har da za ka yadda, kamar wani kuskure zai ja mutum yadda raka'a sa. Wannan kuskuren da kai, na'am? To ya danganta, sabanin malamai ne.
Sai ya guda uku, kada wani bai yi sun bai fatiya ba. Haka yadda raka.
Oh, malam yadda za a yadda.
Wato amma abin da ya tabbata a hadisi, mutum ba yadda raka'a zai ba. Abin da yake wajibi na sallah yunjabir bi sujud sahw. Duk abin da yake wajibi na sallah ne za a gyara shi da sujudu sahw, imma qabli imma ba'di. To abin da yake rukuni kuma aka yi shi da gangan, sallah ta ɓaci. Idan fatawan malam yadda ya faɗa, karanta Fatiha, idan mutum ya ɗauke da farilla ce, in mutum bai yi sallah ba Fatiha sallah ta ɓaci, to sallah ta ɓaci. Ta ɓaci gaba kenan. La salata liman lam yaqra bi ummil kitab. To amma idan mutum bai ɗauki cewa sallah ta ɓaci ba, sai ɗauki ra'ayin malaman, sallar sana nan. To me ya kamata yi? Sai kabli ko ba'di. Tunda mun karanta a nan, kabli tana hawa bagiran ba'di, ba'di tana hawa bagiran kabli. Saboda me? Duk in abin da ka rage ƙari kai, duk abin da kai ƙari ka rage wani abu. To amma dai wajen malaman fiqh ne suke faɗa na gida zai yadda sallah, amma a hadisi ba magana yadda zaka. In ma sallah ta ɓace ko kuma kai ijbarin ta wannan sujud da sahu insha Allah. Allah saka da alkhairi. Barakallahu fi. Na'am.
Ana sallah, yara suna gaba, ko suna gaba, sai suke bin liman ko suke wani su.
Yaran suna gaban liman?
A suna ne su ma sauri, amma idan suna gaba.
Na'am.
Mutum zai masu magana zai hana su. Sallamewa zai yi masu magana ko yana sallar zai yi masu.
Ba laifi taɓa su. In ya sallame an wuce shi. In ya raka'a biyu ya sallame ya dawo zero kenan. To amma abin da zai musu ishara, Annabi sallam yana ishara yana sallah. Annabi sallam wata rana ya zo ɗakin Ummu Salama bayan la'asar. Sai ake suka su ga masa yayi baki. Yana sallar yana nafila sai ya ishara da hannunsa. Amma bai halatta ka ce ehem ba. A wata magana ce. Amma ishara da hannu babu laifi. Mun sun magana akan tafi, an sallami yake ce at-tasfiqu lin-nisa, tafi na mata ne. Wani sahabban suka dinga dukan cinya. Da wani sahabban da ya zo wani ya atishawa ya ce yarhamukallah, sai sahabbai suke kallon sa. Ana sallah aka atishawa ya ce yarhamukallah, ya ɗauka ana sallah ana cewa yarhamukallah. Sai ce ah, ya kuke kallo na? Sai suka tafi. Wani suka dake cinyoyinsu. Da aka idar, an sallah yake cewa wannan sallah ce da kabbara da ambatan Allah da katin alkur'ani, ba a wani abu daga cikin maganar mutane a ciki, ba maganar duniya a ciki. Daga cikin ke cewa tafi mata ne suke tafi, maza ba sa tafi. Saka idan aka yi kuskure a ciki me za a ce? Za a ce subhanallah, subhanallah. Za a yana cewa idan mutum ya atisha ba ka ce masa yarhamukallah a cikin sallah. Mutum ce yahdikum Allah wa yuslih balakum, babu wannan a ciki. Inda kawai aka samu saɓani, shin ya halatta idan kai atishawa a sallah ka ce alhamdulillah? Suka ce ya halatta ka ji da kanka alhamdulillah, kar ka ji da na gefen ka. Kamar idan aka yi addu'a a cikin sallah, rabbana atina fid dunya hasana, za ka iya cewa amin a cikin zuciyarka, amma kar ka bayyana. Suka ce wannan aula ma ya kasance a cikin nafila. Sallam ya yi addu'o'i a cikin nafila wajen karatun alqur'ani. Wannan gani su yara ba ka musu magana ba, sai da ka musu ishara da hannu. In kuma sun tsallake ka, ishara da hannun ba zai yi ba. Sannan ka ga ɓannarsu za ta yi tasiri a cikin sallar masallacin, ya halatta ba su sa da za ka yi ba. Ka volunteering ka sai da ranka ka sallame ka hana su dan a tsayar da sallar ta gaba ki ɗaya, wannan ya halatta. Amma dai wasu malamai suna ganin bai halatta duk abin da za a cikin sallah mutum ya yi. Amma dan maslaha amma general benefits na sallah da wasu abubuwa, ba zai tamfarin da shi da ladan da nutsuwar ya kasance babu ladan gaba ki ɗaya, to ana gani gwara a mutum ya tsaye da su, ya yi magana ku daina, ya kore su ko ya tsaye da su a fili, wannan ya yi insha Allah. Ba komai.
Yanzu kamar al'ummar da ake yi mana, ana ɗaga hannu ana cewa ɗaga hannu wajibi ne ko kuma mutum zai
Na. Sunna ce, sunna ce. Idan mutum ya yi sallah ma bai daga hannu babu laifi. In kuma ya daga yayi, shi ma akwai inda ake daga hannu. Faɗin Allahumma hadina fi man hadait ba a daga hannu.
Sai an zo rabbana Allahumma kaza. Saboda Allahumma hadina fi man hadait wa tawallana fi man tawallait wa afina fi man afait, kamar bambadanci ake wa Allah. Yaban Allah ake tabaraka wa ta'ala. Na'am.
Ya halatta ne mutum a kabarorin da za a iya
Bambancin sallar jana'iza da sallar idi. Sallar idi kabbara ta farko kadai ake daga hannu. Sauran kabarbarin ba daga hannu saboda kabbara ta farko mai ce kabbara harama ce. To duk kabbara ta zo a cikin sallar idi bayan ta farko sunna ce. Ba ka daga hannu ba. Amma sallar jana'iza duk kabbara ta farko mai zaman, duk kabbara a cikin sallar jana'iza zaman kanta take. To da in ka ce Allahu akbar za ka kanta Fatiha da sura. In ka ce Allahu akbar na biyu ka gama da za ka shiga na biyu za ka kanta salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ka sake ce Allahu akbar za ka ɗaga hannu ka shiga addu'a ga mamaci, ka masa addu'a, ka yi kuma addu'a ga sauran jama'a gaba ki. In za ka yi kabbara ta biyar in kana so ya halatta kai ta biyar kai ta shida, amma mun fi ɗaukan guda huɗun. To duk kowace zaman kanta take za ka ɗaga hannu a ciki. Shi suka ce to bambancin wannan cewa sallar jana'iza ana ɗaga hannu, sallar idi ba a ɗaga hannu sai ta farko. Insha Allah.
Ko da yaushe mutum zai iya ranar da
Ba gaskiya babu rana. Wannan salatu tauba shine mutum in yayi ya saba Allah sai ya alwala mai ƙwarar uku uku ya kyautata alwalarsa sannan ya yi sallah raka'a biyu. Ya roki Allah, Allahumma ghfirli. Wannan shine salatu tauba. Anytime mutum yana san yana da zunubi zai yi. Amma kada ya zama wasa, mutum ya je ya kirkiro zunubi yayi ya saba Allah sannan ya zo ya yi ta. Kuma ya sake zuwa ya sake zunubi kuma ya sake yin ta. Duk da cewa wasu malamai sun ce wannan yafi akan wanda shi baya wannan. Amma kada ya zama wasa, Allah ba a so a yi wasa da shi wajen sabo. Insha Allah.
Ƙasar ta wadata kan kowane.
Ƙasar wato ruksa ce, rangwame ne daga wajen Allah, sauƙi ne Allah ya kawo. Yasa mutumin da ya kasaru yana da lada guda biyu. Ya samu rangwamen Ubangiji kuma ya sunna. Shi kuma mutumin da ya cika sallarsa kawai yayi adiyan lada ɗaya. Haka mutum ya rangwame din yafi. Idan ana tafiya da azumi mutum ya sha ruwa shi ma rangwame ne. Ya fi lada, ya shi ne magwanintar. Ba ana tafiya za mu tafi wani gari Abuja. Ah, wane zo mu ci abinci, ani azumi nake. To mutum ya shiga wani ɓangare, amma mutum ya sha ruwan shine sunna. Kuma ya bar rangwamen Ubangiji sauƙi daga Allah. Insha Allah. Barakallah. To na ƙarshe.
Sai masu yin ishara da yana za su ba su
Ai wasu malamai suka ce babu laifi ya halatta. Amma faɗin subhanallah ya fi dacewa. Eh, ya fi dacewa. Eh, akwai masu haka. Wasu malaman sun faɗa. Tunda mata ba sa yi. Idan an sallam ya hana tafi saboda mata suna yi. Gashi babu nisa. To wannan don matsala ce mai yawa da sabanin malamai, amma zan baka a taƙaice. A magana akan kasaru. Imamu Shaukani ya kawo a cikin Nail Awtar sabanin malamai da yawa akan musamman malaman fiqihu, akwai wanda suka ce farsakhi uku. Farsakhi uku shine kamar mil ɗaya da rabi. Kuma mil ɗaya shine kamar kilomita 1 da rabi. To akwai wanda suka ce sai ka yi tafi kilomita 45, wani suka ce 70, wani suka ce 80. To su kansu malaman ba samu ra'ayi ɗaya ba. To duk abin da yake babu nasi a ciki, to haka ba zai zama abin dogaro ba. A sallam ya fita daga Madina ya je bayan Uhud, farsaki uku ne, ya ƙasar sallallahu alaihi wasallam. Sannan da ya zo aikin haji Makka, duk zaman da ya ƙasar ya dinga yi, kwana 15 ko 16 ko 17 duk ƙasar ya dinga yi. To da aka duba inda yake zuwa ke je Quba yayi ƙasar. Sai suka ce to ashe abin da ake nufi duk mutumin da ya bar buyut Misrihi, gidajen garinka. Kana tafiya a cikin birni, kana tafiya, kana tafiya, sai ka zo inda gidajen garinka ya ƙare. Sunan ka mai ka fita bayan gari. To in ka fita bayan gari za ka iya ƙasar. Wani suka ce duk garin da yake babu matarka a ciki ko baka da gida, don't own a house, baka da gidan da zaka zauna, sunanka bako, sai ka ƙasar. Kuna tashin hankali, kana hotel tsada, kana gidan haya barayi misali. Kaga mutum yana cikin tafiya, kuma ita tafiya mai qit'atu min al'azab, yanki ne na azaba. Saboda haka mutum sai ya ƙasar. Ne ra'ayin da na ɗauka, malaman hadisi suna ganin cewa duk inda zaka tafi gidajen garinka ya ƙare, to ka shiga ƙasar. Ya halatta, tunda mutum ya je ɗan Ladi na Sidi ya ɗan ƙara gaba, gidajen sun tsaya. Idan mutum ya taho daga Bauchi ko zo daga Wudil, kafin ya zo ɗan Ladi na Sidi ya tsaya a gidan mai ya sha mai, zai kasarinsa. Yana cewa ɗan Ladi na Sidi ya shigo gari, ba zai ƙasar ba. Insha Allah. To Allah ba lada, za ku na khairan. Assalamu alaikum warahmatullah.